أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai rahama mai jin kai da kuma shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yan uwana al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya, rijalan walsa kabiran wasagiran, ina yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Dan uwanku ne hadimi cikin addinin musulunci, Ali Muhammad Manzo Washa, sarkin yaƙin PNDS Tarayya Group Diaspora Africa, kuma president na group La Renaissance Ataturwa na Sakasiyan Arabi Saudik, kuma wakili ne na Tima, wata ƙungiya ce ta taimakon al'umma wanda reshen take ƙasar Najeriya, kuma wakilin mai martaba sarkin Washa Muhammad Lawali da sauran dukkan sarakuna waɗanda suka yi mabaya'a da wannan naɗi na mai martaba. Insha Allah yan uwa, ai muna nan zuwa bi iznillah bayan azumi in Allah da ko bayan haji alidai yanda muka shirya za mu sauka, za a yi hawa da masoya ga baki ɗaya bi iznillah. To alhamdulillah yan uwa, kaman yau ranar Talata, 13 da wata shekara ta 2021, lissafi na watan Bature kenan muke yi muku yadda muka ɗau alkawali. Insha Allah yau Talata za mu dawo. To alhamdulillahi yan uwa, mun dawo. Dawo da muka yi ita ce mun dawo akan kamawa bayan Allah, tunda mu talaka ne ba masu shi ba ne. To mun zo ne don mu kama musu akan wannan tabiya. Kira da masu kuɗi wanda Allah ya rufa asiri, ga ma'aikatan gwamnati wanda Allah ya taimaka dai, wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci ya sha, to ya taimaka wa wanda shi kuma abincin ya fi ƙarfinsa. Wanda Allah ya rufa masa sutura shi ma ya taimaki ɗan uwansa. Wannan shine abin da za mu koma kiraye-kiraye. Mu 'yan gwagwarmaya ba mu gajiyawa idan siyasa ta wuce ko muna da inda muke faɗawa. A yanzu abin da za mu faɗa cikin wannan wata mai albarka lalle shine ƙarshen hutunmu, kuma daga yau ne za mu sake komawa daga. To lalle abin da ya kamata 'yan uwanmu, babban gagarumin lada, mu taya malamanmu, iyaye waɗanda suke kiraye-kiraye da a taimakawa al'umma. Kenan abin da ya kamata mu ma mu shiga wannan kiraye-kirayen. Ba na abu ba ne, ka san maganganu kowa da basira da Allah ya yi masa. Magana ce ta jan hankali. Mutum ya tare dukiya cikin ɗaki, lallai ba wani ya baka ba, Allah ya baka. To amma Allah ya faɗa cewa tunda ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya wadatar da kai, ya tufatar da kai, ya rufa maka sutura, kai ma kuma bawansa wanda kuma yake gashi nan maskini ne, ɗauki maraya ne, ɗauki mai ƙaramin ƙarfi ne, ka taimaka masa da duk abin da Allah ya sa ya sawwaka. In ka taimaka aka sami ya kai ya kai ya kai ya kai suna da yawa. Misali kamar Alhaji Ammani, kun ga yanda yake na Jibale, ɗan jihar Tawa wanda yake Niamey. Kun ga Alhaji Ammani yanda yake ƙoƙarinsa, yake fafutuka. To akwai jama'a da yawa waɗanda suke biye da shi a baya, suna iya ƙoƙarin su. To muna so ɓangaren musamman wani sabuwar gwamnati tamu ta mai girma Muhammad Bazoum, muna so mu samu jama'a wanda za su taimaka. Kamar yanzu misali baban Alhaji Jafar Dubai a Jiskora, kun gani da gidajen Foriyar Nijar, kun ga shi ma iya ƙoƙarin da yake yi. To kenan kiran da muke, yan uwa, ku tashi ku jajirce ku bi bayan waɗannan al'umma. Godiyar mu ga manya-manyan mu waɗanda suke kula da mu dare da rana a gidajen Foriyar Nijar, akwai Alhaji Ammani, Allah saka mai da alkhairi. Dare da rana in mun kira limiro ɗin shi kai tsaye an dirat zai ɗaga mana, ya ba mu lokaci mu yi hira ta arziki ta alheri, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah saka mai da alkhairi. Akwai baban Alhaji Jafar Dubai, shi ma yana iya ƙoƙarinsa, Allah saka mai da alkhairi. Duk lokacin da za mu tuntuɓe shi muna samun shi akan layi a yi hira ta arziki, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Godiya da fatan alkhairi. Mu koma ƙasar America, akwai Hassan Mai Yaƙi da sauran makarraban gwamnati waɗanda suke can, wanda ba lallai ba ne mu kama sunan su saboda shi al'amari na duniya. Shi dai tunda mun ci Hassan Mai Yaƙi din, to Allah ya ba da lafiya Hassan Mai Yaƙi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Insha Allah mu koma ƙasar Belgium, akwai Hajiya Aminatu Madawa, Allah saka miki da alkhairi. Akwai Faso, insha Allah, da sauran makarraban ku wanda kuke tare duka, Allah saka muku da alkhairi insha Allah ta'ala. Muna godiya sosan gaske. Naku ne dai sarkin yaƙi Ali Muhammad Manzo Washa. In Allah so ya yarda, ƴan uwa ƴan gwagwarmaya, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo nawa, mu yafe wa juna, mu ɗauki aikin jan hankali ga taimakawa al'umma. Akwai wurare da dama wanda za mu riƙa jan hankalin gwamnati, shine abin da ya kamata. Wannan gwamnati tamu gwamnati ce mai sauƙin kai, alhamdulillahi. Gwamnatin Muhammadu Isu, kun ga irin fafutukar da ta yi, alhamdulillah, alsaka da alkhairi. Kuma muna kira ga manya masu neman mu, muna ji mu jama'a ya su ware mu suna cewa ana neman limiro ɗinmu, ana neman kaza. A'a, shi masoyi in kana neman sa ka yi masa, ka yi addu'a. Mu yanzu addu'a muke muku iyayenmu. Mu ko ba ku mana komai ba, in kun taimaka wa talakawa kun gama komai, kun mana komai. Saboda menene? Ana magana yunwa a mulkin mu, ana magana mina na mina na mina na. To ku hudda uwar da marasa kunya suke ca ko menene, ku hudda mu kunya.
Ku jajirce wannan watan azumin, talakawa su kama walwala da jin daɗi, su can lalle Bazoum ya kama mulki. Alhamdulillah, wannan shine fatan da muke yan uwa ga baki ɗaya. Insha Allah kuma sai ku yaƙuri da mu, ya Allah wani zai fahimce mu, wani kuma zai iya kira mu yan iska kamar yadda ake kira mu a bayan iska. To mu ba yan iska ba ne gaskiya, almajirai ne bayan Allah, kowa da basira da Allah ya yi masa. Kai da Allah ya taimake ka, ka fito a babban mutum cikin ruwan sanyi ka samu mukami, haka ne. To mu Allah ya yi mu, mu ne za mu yi fafutuka. Fafutukar da muke yi, alhamdulillah, wasu mu za mu ce sun yi kusakurai, wasu kuma sun taba haka. To muna neman gafara, muna neman gafara ga dukkanin wanda muka saba wa dan uwansa ko shi muka sabawa. Muna neman gafara al'umma albarkacin wannan wata. Muna neman gafarar kowa da kowa, da sunana da sunan yan gwagwarmaya na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna neman gafarar al'umma, Allah ya fe mana gaba ɗaya. Muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Baban Alhaji Amani, wallahi muna godiya. Baban Alhaji Jafar Dubai, muna godiya. Faso, Hajiya Amina, Hassan Mai Yaƙi da sauran dukkan jama'a. Wannan Baba Kadi, Alhaji Sidi Tamaske, ba su babu gudunmuwa mai dalili, Allah saka muku da alkhairi, da sauran yan uwa dai gaba ɗaya, kowa da kowa na faɗin duniya wanda ya san yana taimakon mu, to Allah saka muku da alkhairi. Can akwai abokan aiki na suke faɗin cewa akwai wani wanda ya ce musu wai shi ba ruwansa da siyasar réseaux sociaux, ma'ana siyasa ta group group, ba ruwansa da group, duk wani ɗan siyasa na group ba ruwansa da shi da shi. Ya ce to babu damuwa. Ya gaya mini akwai wani ma can ya ce wai wa ya sa mu wannan gwagwarmaya da muke, wai wa ya sa mu, wa ya san da mu? To alhamdulillah, babu wanda ya san da mu. Kai da aka san da kai, Allah saka da alkhairi, kai ta tafiya a haka. Kai ma da kace ba ruwanka da siyasar group, a to mu da ma ba dan kai ba muke yi, wanda muke yi dan shi gashi. Alhamdulillah, bukatun mu ya biya. Kiraye kirayen da muke, ko da kai a tunaninka ba mu muka taimaka ba, a Allah ya sani, Allah ya sani, shi mai ƙasa ma ya san mun taimaka. To amma kai da ka kasance kwananka ya gyaru, ka gane ko, har kana ikirarin cewa kai dama dan kusa da gwamnati ne, to ka je dan kusa da gwamnati ne, amma mun san ai ba dan kusa da mahallin ka ba ne Allah subhanahu wataala. Dan kana kusa da gwamnati kana mana gori, a'a, mun sani ta gyaru kam, amma ka sani, ka sani za a dawo. Eh, za a dawo. Wanda ya san ya gaya wa 'yan gwagwarmaya wannan magana daga cikinsu, ya san ya gaya musu inda wani sako ya je gare shi, to ka sani wallahi al'azim za a dawo. Dan mulkin Bazoum mulki ne na alhurma, mulkin Bazoum mulki ne na gyaran ƙasa, mulkin Bazoum mulkin san juna ne da dangantaka. Shi yasa a yau ba a magana siyasa ma, siyasa a abarta gefe yanzu. Yanzu magana da muke yi, lalle siyasa mu ita ce sila, saboda ita ce gidan baccin mu, ita ce take ba mu ci ta ba mu sha siyasa. Mun wa Allah godiya. Kenan kuwa mu muna kira wannan shugaban ƙasa na kowa da kowa ne, baban kowa ne, uban ƙasa ne. Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Amma kai da ka hudi mana wannan magana, ka kira mu yan iska, wallahi mu ba yan iska ba ne, almajirai ne bayin Allah, yan ba sun mi ara alif lallam haƙuri, yan halihun ba'un ta'un, wanda za a kira sallar asbahi mu fita mu yi sallah cikin jama'u, wanda za a yi azhar mu yi ta akan time, akan lokacinta. Ka gane ko? Watan azumin nan da ya kama muna kare haƙoƙin dukkan jama'a akan da abin da Allah ya sauwaka gare mu. Kenan kaga kuma almajirai ne, muna karatun Qur'ani, hadisi, iya inda muka sani muna yi. Dan haka kai da kake ji muna kakatu, a yi Allah ne ya haka, da haka za mu yi fafutukar, za mu kama gwamnati. Dan mu ba kowa ba ne, maskine ne. Da mu ma wasu ne ba za ka ga mana wannan magana ba gaba da gaba, sai ko ka ce mana a asaba. Akwai kuma wanda ma muke kira a waya can ana ta cika baki, ku kama mu in mun yi gwamnati. Da ka kira waya sai alo, sai ka ji an ce alo wi. Da ka ce salamu alaikum, ka ji an ce wi, salamu alaikum, wi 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 ɗin nan, ita wi ɗin nan da ake nadawa ce kuke kira ko ce ba ku sani ba. Kun riga kun san mu lokacin da muke doka muku waya ana gwagwarmaya, salamu alaikum, alaikum salam, kana laya, alhamdulillah. Amma yanzu a an riga an gane. An ci mulki, an hau kujera mai lulu, kana buga sai ka ji wani na gefe alo. In ka ce alo, ya ce wi. Salamu alaikum, ka ji ya ce ba alo wi. Kai in aka ji wa ka ja sa tsaki ya dake waya tsakiya. Akwai wallahi abin da zai baku mamaki, bari ku ga wani yadda muke tun da aka fara gwagwarmayar nan, bawa Allah nan muke ta chatin da shi, masha Allah, jan hankali, abubuwa da dama, masha Allah, tabarakallah. Wallahi da suka ɗare, da suka ɗare, da suka ɗare, kai bari in gaya muku, da ya ɗaga ma ya ji vocal guda ɗaya sai ya ce ba wane ba ne, wane ne. Na ce okay, sai na ƙyale, na ce wanda ta turo zaƙo, na ce to ai mun gaya miki dama, ai mu ba kowa muke abin nan ba. Amma Dodo Alhaji Ammani, ai Alhaji Ammani Dodo babbar giwa, ko yanzu ka mishi magana buga ɗaya zai ɗauka, billahi lazi, in dai yana bisa kan layi. In baya layi ma in ya dawo To duka ɗaya ɗauka ɗaya, ka gani? Ku sa ido jama'a ku gani. Bari ku kun gani? Vocal ɗaya ya ɗaga nawa na ƙarshen ƙasa. Da ya ɗaga sai a nan ya bani amsar ba wane ba ne. Nan ƙarshe sai na maida masa na ce to shikenan, na gode, sai dai dariya. Duka kun ga bai ɗaga ba kuma yana kan layi yana kallo. Kenan kun ga wannan alƙawali mu da ba mun riga mun sani. Dan ba ƙananan 'yan siyasa muke ba. Allah dai da bai ikonsa ba muka zamanto wasu abubuwa, ba damuwa, mun zama wasu ma da yau duniya, masha Allah tabarakallah, kowa Allah san barka. To muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kar ka ga ka mana haka, mu mun yafe maka, ba komai, albarkacin wannan wata. Maganganun da kai mana ba mu ci a ƙarya, ai babba ne, ba mu ci a ƙarya. Abin da ka mana alƙawali to ba mu ga ya cika ba, amma su Alhaji Ammani, su babanmu Alhaji Jafar Dubai, su Kwararal Uban Dawaki, su kai ga su nan duk wanda suka yi alƙawali sun cika. Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum yan uwa, mun barku lafiya. A ci gaba da gwagwarmaya, yan gwagwarmaya, amma jan hankali da addu'a, da addu'a ga ƙasa, ga zama lafiya ga ƙasa, ga jan hankalin al'umma, a yi wa shugaba addu'a, ga jan hankalin al'umma a haɗa kai, domin sai an haɗa kai ake guduwa tare a kai. Addu'a ma kanta an haɗa kai, rabbana rabbana atina atina fi duniya fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, da lahira da duniyar duka sai an bi wannan time ake samun cikawa. Alhamdulillah. Kuma zan gaya muku masu cewa wai suna neman Ali Manzo, a'a. Ai daga taskar billahi zai samu mutane suna kira na da ƙauyuka, daga Tera ana kira na, daga America ana kira na, daga Faransa ana kira na. To yanzu ma ga limiro ɗina, 0564235781. Idan ka kira ka ji ban ɗauka ba, to ka yi typing ɗina a WhatsApp, sai ka mun magana ka ce Ali Manzo, ba na so murya ta ta fita, amma da Allah ina so in yi magana da kai. Yin baka layi na original sai mu yi magana. Kun gane ko? Muna muku fatan alkhairi. Yan gwagwarmaya, a kama jiki ga addu'a. Addu'an nan a bata ƙarfi jama'a. Kun gane? Ba mu da wani mutum kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane? Ba mu da wani. Magana da muke gaya muku, Allah shi ne yake isar da saƙonmu. Kun gane ko? Ku rungumi Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne zai gyara mana cikin yardar Allah. Kuma gwamnatinmu, alhamdulillah, mu Allah godiya, mai girma Muhammad Bazoum, Allah ya ja da lafiya, Allah ya ja da nisan kwana, Allah ya tsare, Allah ya kare shi da uwar gidansa da iyalinsa. Mai girma shugaban ƙasar mu mai barin gado, mai girma Muhammadu Isuhu, dan ku daina cewa tsohon shugaban ƙasa, kun gane ko? Da wani sarki wanda aka sauke, kun gane, ba a kiransa tsohon sarki, wanda ya san darajar abin. Ca yake sarkin da aka tumɓuke, kun gane ko? A girmamawa, kun gane? Yan gwagwarmaya, ku daina cewa tsohon shugaban ƙasa, a'a, shugaban ƙasa mai barin gado, kun gane, haka ake cewa. Amma tsohon mi a bayar tsohon bai abin nan kana ka abin nan, ku girmama da Allah. Ku girmama yan gwagwarmaya, ina gyara harshen ku, ku daina cewa tsohon kaza, a'a. Kun gane? A'a, mu a no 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 no, kawai shugaban ƙasar mu mai barin gado, an san wa ake nufi, mai girma shugaban ƙasa Isu Muhammadu dai. Kun gane ko? Sabon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, an girmama, an abin nan kinsu. Yawa, mu muna jin ciwo wani basarake ya abin na ce ai tsohon sarki, ba mu sani ba. Sai a ce sarkin wannan dai mai suna wane, ai an kare an rarrabe. Sabon da aka dora an san wane ne, an rarrabe. Kun gane ko? Haka shugaban kasa in aka zo kansa, shugaban ƙasar mu mai barin gado, ka girmama, ka daraja. Ma tsohon shugaban kasa na ina? Ku gyara jama'a. Mun bar ku lahiya. Salamu alaikum. A sha ruwa lafiya, shakka marat. Mun koma bakin aiki, amma addu'a kawai, addu'a, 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 insha Allahu, ga fatan shiriya ga sauran yan uwa gaba ɗaya. Salamu alaikum.